Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran, farko muhimman kanunsu. Kwankwaso ya musanta haɗaka da Atiku da Peter Obi. NCC ta ƙaryata zargin ƙarin kuɗin waya da data. Shugabar Jojiya mai barin gado ta ƙi sauka a mulki. Ga labaran bi da bi tare da Salmanu Isa. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar shugabancin Najeriya a shekarar 2023 ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya musanta shirin haɗaka da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da kuma Peter Obi na Labour Party. Kwankwaso ya bayyana hakan ne cikin hirarsa da sashen Hausa na BBC, inda ya ce ko kusa ba shi da labarin haɗakar. Hukumar Sadarwa ta Ƙasa NCC ta ƙaryata raɗe-raɗin da ake yi cewa za ta ƙara kuɗin kiran waya da na data a farkon shekarar 2025. NCC ta ce zargin ba shi da tushe balle makama, kuma babu kamfanin sadarwar da zai yi gaba-gaɗi ba tare da izininta ba. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya baiwa iyalan waɗanda suka rasu a jihar Sokoto haƙuri, inda ya ce bisa kuskure ne sojoji suka jefa musu bom. Cikin wani saƙo ɗauke da sa hannun kakakinsa Stanley Nkwocha, Shettima ya ce lamarin abin baƙin ciki ne matuƙa, inda ya ƙara da kira da al'umma da su yi addu'o'in neman gafara ga waɗanda harin ya ritsa da su. Tsohon shugaban ƙasar Amurka Jimmy Carter ya rasu yana da shekara 100. Mr. Carter, wanda shi ne shugaban Amurka na 39, ya rasu jiya Lahadi yana da shekara 100, kuma ya yi mulki tsakanin 1977 zuwa 1981. Shugaban Jojiya mai barin gado ta ƙi sauka a mulki. Salome Zogopishvili ta ƙi sauka daga muƙaminta duk da an rantsar da sabon shugaban ƙasa Mikheil Kavelashvili a daidai lokacin da ake zanga-zanga a babban birnin ƙasar Tbilisi. Zourabichvili ta yi zargin cewa zaɓen ya saɓawa ƙa'ida wadda aka gudanar a majalisar dokokin ƙasar a watan Oktoban da ya gabata, inda ta ce yana cike da kurakurai. A ɓangaren wasanni kuwa, Manchester City ta fara dawowa kan ganiyarta, inda a jiya ta lallasa Leicester City da ci 2-0 a gasar Firimiyar Ingila. City dai ta shiga ƙalubale tun a watan Nuwamba, inda ta fafata ba tare da fitattun 'yan wasanta ba da suke fama da jinya. Liverpool na ci gaba da jan zarenta, inda ta yi wa West Ham United dukan kawo wuƙa da ci 5-0. Hakan na nufin Liverpool ɗin za ta ci gaba da zama a saman teburin Firimiya da tazarar maki 7 tsakaninta da na biyu Arsenal. El-Kanemi Warriors ta zura wa Kano Pillars ƙwallo ɗaya mai ban haushi, kamar yadda Katsina United ta yi wa Nasarawa United a fafatawar ƙarshen mako a gasar Firimiyar Najeriya. A yau Litinin kuma za a fafata, inda Manchester United za ta karɓi baƙuncin Newcastle a Old Trafford. Ita kuwa Aston Villa za ta karɓi baƙuncin Brighton a filin wasa na Villa Park, yayin da Chelsea za ta ziyarci Ipswich Town a Portman Road. To, labaran kenan, Salman Isa ke cewa mu wuni lafiya.